Sheikh Ibrahim Abu Salman ya ce ilimin addini shine abin da Allah ya umarni da al'ummar musulmi su ɗaura 'ya'yansu a kai, domin kuwa amana ce Allah ya ba su, kuma dole ne su amsa a ranar gobe kiyama.
Shi karatun addini shine asalin abin da Allah ya turo dukkan annabawa, wato su jaddada, ma'ana su bauta a bauta wa Allah shi kadai. To kuma yanzu mafi girma abin da mutum zai yi ya sha a gaban Ubangiji shine bauta wa Allah yadda ya kamata. Ina jan hankalin iyaye da lallai ilalla su dinga mai da hankali wajen turo 'ya'yansu makaranta, kuma in sun turo su dinga lura da shin suna karatun yadda ake karanta musu, kuma suna aiki da abin da aka karanta musu, domin ya sau da yawa za ga iyaye sun fi mai da hankali akan shin an ba wa yaro assignment a makarantar boko ko an ba shi homework, sabanin karatun addini, ina kuka tsaya a Qur'ani, babu ruwan mahaifi akan wannan. Da haka wajibi ne iyaye su mai da hankali wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Tarbiyya kuma ba su samu ba sai an yi karatu.
Malamin addinin Musuluncin ya kuma bayyana farin cikinsa da alfahari kan yadda ya ga yara ƙanana masu ilimin Alkur'ani mai girma haka, duba da ƙarancin shekarunsu.
Wato Alkur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne a ce yara sun karanta shi har sun iya, kuma ga sha ne musu walima. Babu shakka ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Tun haka yanzu da yaran nan suke yin walima, sai suke tuno min kamar da irin farin cikin da na sha a wancan lokacin da ina ƙarami nima. Babu shakka na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗi, kuma ina fatan Allah ya saka malamin su alkhairi da ya musu wannan karatu.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikinsu tare da godewa Allah kan yadda ya nuna musu wannan rana da suka hattama Alkur'anin.
Sunana Abdulsamad Ahmad.
Gashi a yau kun gudanar da walima, wani farin ciki za ka bayyana?
Sai mun gode wa Allah, mun gode wa malamin, kuma mun gode wa iyayenmu. Sunana Maryam Aliyu Fage.
To a yau gashi an gudanar da walima ta ajin ku, wani farin ciki za ki bayyana?
Gaskiya na gode wa Allah, kuma na gode wa malamanmu da suka koyar da mu. Iyayenmu ma ina gode musu.
Amira Abubakar Ado.
To gashi yau kun yi walima, wani farin ciki za ki bayyana?
Ina godiya da malaman da walimar da muka yi.
Gode. To kuma iyaye fa, su kuma duk ƙoƙarin da suke, me za a ce?
Mun gode musu.
Bikin dai ya samu halartar manyan malaman makarantar da wasu daga cikin shugabannin ajujuwan makarantar. Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.